Matasa a jihohi daban-daban na ƙasar nan sun gudanar da zanga-zanga da suka yi niyyar aiwatarwa ta kwanaki 10 wadda ta fara a yau. Buƙaci matasan ƙasar nan da su ɗauki tafarkin haɗin kai da samar da zaman lafiya maimakon zanga-zanga.
Kasafin kuɗinmu ya ba su dama su zo su ce duk da waɗanga abubuwa da aka yi, mu muna son a ƙara kula da kaza.
Kwamitin Majalisar Wakilai na Tarayya da ke kulawa da bunƙasa makarantun gaba da sakandare ya kai wata ziyara jihar Jigawa. Jama'a masu kallo da sauraron labaran gidan talabijin na NTA Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a labaran namu na wannan lokaci. Sunana Yusuf Umar, ga cikakkun labaran. Matasa a jihohi daban-daban na ƙasar nan sun gudanar da zanga-zanga kamar yadda suka tsara za su fara aiwatar da zanga-zangar kwanaki 10 daga yau 1 ga watan Agustan wannan shekara. Ga rahoton da wakilinmu ya haɗa mana dangane da wasu daga cikin jihohin da suka gudanar da irin wannan zanga-zangar.
If we see you with any weapon, we will hand over you to the police.
Wannan zanga-zanga an fara jin ɗore ta ne kusan wata 2 suka gabata, ba tare da an gano waɗanda suka shirya ta ba. Amma duk da haka gwamnati da jami'an tsaro da sauran masu ruwa tsaki su yi iyakacin bakin ƙoƙarinsu domin hana wannan zanga-zanga saboda rashin alfanunta. Kamar yadda muka samu rahotanni daga nan birnin tarayya Abuja cewar a nan birnin tarayya Abuja su ma sun shiga cikin wannan zanga-zanga, amma sai da jami'an tsaro suka harba barkonon tsohuwa sannan aka tarwatsa wannan matasa. A jihar Sokoto abin ba haka yake ba, inda su gudanar da wannan zanga-zanga cikin kwanciyar hankali da lumana. A jihar Kaduna kuwa abin ya jawo matsala, sai da 'yan sanda suka harba barkonon tsohuwa kan nan suka shawo kan matsalar. A jihar Yobe kuwa abin an samu matsala, inda a yanzu haka an kafa dokar ta ɓace ta awa 24, ba shiga ba fita, ba ma kaman garuruwan wato Guru Damaturu da Gashuwa. Ƙarshen rahoton kenan.
A nan kuma rundunar jami'an tsaro ne suka yi nasarar daƙile wasu matasa da suka kutsa cikin gidan gwamnatin jihar Gombe da sunan wai suna gudanar da zanga-zanga. Wakilinmu Tafawa Hamza Mayo na da ci gaban rahoton.
Wannan shine shataletalen gidan gwamnati da ke nan Gombe. Awanni 2 da suka gabata, a yayin da wasu matasa suka soma zanga-zanga, wasu daga cikinsu sun yi ƙoƙarin ƙetarawa cikin gidan gwamnatin, amma da taimakon jami'an tsaro an daƙile wannan yunƙurin. Kamar yadda za a iya gani a wannan wurin, an rabu kashi biyu ne, akwai masu zanga-zangar lumana da kuma akasin na lumanan a ɗaya gefen. Amma duk da haka jami'an tsaro na dukkan abin da ya wajaba don ganin cewa sun kawo an tabbatar da cewa an ba da kariya ga rayuka da dukiyar al'umma.
Ni sunana Saratu. Kuma ni bai kamata ma in fito zanga-zangan nan ba, dole ne ya kama in fito saboda ina da yara, ina da iyalai, muna cikin wani hali. Komai na rayuwa ya yi tsada. Yanzu kwanon masara a ce 1,500, kuma buhun masara a ce 120,000.
Sunana Muhammad Ilyasu, ina zaune
To tsakani da Allah, ina zuwa zanga-zangan nan na me aka fito?
na lumana ne, na lumana ne.
Na lumana ake yi.
Ba ma goyon bayan al'umman da suke ɗaukan duwatsu suke jifan mutane, suke jifan hukuma, ba sa cikin mu. Sannan kuma muna fata gwamnatin nan ta duba al'amuran da yake faruwa a ƙasar nan. Ya kamata su sauke mana tallafin man fetur da ta cire, ya kamata ta dawo mana da shi.
Sunana Sagir Muhammad Babangida. So ni matashi ne kuma na matasa. Ni gudunmawa na a wannan zanga-zangan, ana yin zanga-zanga ne na lumana, ba wani tashin hankali ba. So daga cikin mu wasu wanda ba su fahimci me ake yi ba suna ta jifan 'yan sanda, suna ta waye hayaniya da kone-kone. Wannan baya daga cikin tsarin zanga-zangan mu. So ni gudun shawaran da zan bayar a matasa, ina so matashi in dai ya cika sunansa matashi ya tashi ya nemi sana'a, ba wai ya tsaya jiran gwamnati dole sai ta bashi aikin yi ko wani abu makamancin haka ba.
A zantawa da na yi da kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe, ya ce zuwa yanzu ba su da rahoton cewa an rasa rai, amma fa an samu waɗansu matasa da aka kama da aikata ba daidai ba a dalilin wannan zanga-zangan. Amma fa bai ce dawa NTA ko mutum nawa ne ba, inda ya alkawarin cewa daga bisani zai tabbatar da hakan. Daga Gombe, Tafawa Hamza Mayo.
Sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya buƙaci matasan ƙasar nan da su guji yin zanga-zanga, su yi riko da haɗin kai da ɗaukar matakai da za su samar da zaman lafiya da ci gaban al'ummar ƙasar nan baki ɗaya. George Akume ya bayyana haka ne yayin wata ganawa da ya yi da 'yan jaridu a nan birnin tarayya Abuja.
A ƙoƙarin gwamnatin tarayya na ciyar da ƙasar gaba, sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya yi kira ga matasan Najeriya da zamanto masu ɗa'a da kishi da kuma yunƙurin ɗora ƙasa a cikin turba ta tudun mun tsira, yadda za a ƙara samun dawwammamen zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu Najeriya. Ya ƙara da cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya raba sama da naira biliyan 5 ga gwamnatocin jihohi a matsayin tallafi na rage raɗaɗin man fetur da aka cire, da kuma bayar da naira 35,000 ga ma'aikatan gwamnatin tarayya a matsayin tallafi na kimanin wata 6, da kuma rattaba mawar takarda hannu domin samar da ƙarancin albashi na kimanin naira 70,000 ga ma'aikatan gwamnatin Najeriya. Ya kuma bayyana cewa gwamnatin nan tana da kyawawan tsare-tsare da kyawawan manufofi da suka hada da a ƙananan hukumomi damar cin gashin kansu da kuma tallaba ma ɗaliban da suke gaba da sakandare domin su gudanar da karatunsu cikin kwanciyar hankali da lumana. Gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tana da kyawawan manufofi yadda za ta farfaɗo da tattalin arziki baki ɗaya nan ba da daɗewa ba.
Tsarurrukan nan an yi tsari da zai sa duk wani mai ƙwazo, musamman samari, yana da wurin zuwa ya nemi wata mafaka ko ya nemi abin da ake cikin rajista da ake kira National Investment Trust Fund, ko kuma in yayi digiri ya yi rajista a taimaka mai har da ya samu aiki, ko kuma ya shiga tsarukan gwamnati na technology wanda yaranmu Allah ya albarkace su da basira, kuma an samu tsari an sa gaba. Ko kuma duk da haka, duk in suna ganin ma abubuwan da muka yi din da saura, to su san cewa ai demokradiyya da tsarin kasafin kuɗinmu ya ba su dama su zo su ce duk da waɗanga abubuwa da aka yi, mu muna so a ƙara kula da kaza.
Da kuma ba 'yan Najeriya haƙuri a cikin halin da suke ciki, nan ba da daɗewa ba abin zai zamo tarihi.
A daidai lokacin da matasa ke ci gaba da gudanar da zanga-zanga a sassan ƙasar nan daban-daban, malaman addinai da shugabanni sun buƙace su da su janye wannan yunƙuri tare da ganin an buƙaci sasanci da lalumci don ganin cewa Najeriya ta ci gaba da zama a matsayin ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya mai cike da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wakilarmu Rukayya Njaid ta gana da wasu daga cikin irin waɗannan malaman addini da ma shugabanni, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Addinin Musulunci da kuma na Christianity su ne manyan addinai a wannan ƙasa, wanda kuma mafi yawan 'yan Najeriya sun yi imani da su. A daidai lokacin da matasa a faɗin ƙasar nan ke ikirarin shiga zanga-zanga a bisa wasu dalilai da suka bayyana, malaman addini sun bi sawu wajen kira ga 'yan Najeriya da su yi watsi da batun zanga-zanga domin kaucewa faɗawa cikin tashin tashina, kamar yadda ya faru a ƙasashen Libya, Siriya, Sudan da kuma Kenya.
Zanga-zanga ni ban santa ba a cikin sha'anin addini. Da haka muna fatan Allah ya ba gwamnatin dama ta gyara tafiya ta kuma ta yi sauri da za ta ba ƙasar nan ɗauki, a samu zaman lafiya, a samu kwanciyar hankali, a samu wadata, a samu abinci domin a zauna lafiya. Ina fatan su kuma samari masu tunan zanga-zangar nan, tunda an ce in shugaba ya ce zai yi, ya kamata ne a jira shi a ga abin da zai yi. To tunda sun ce za su gyara, za su ɗauki suna kai, to a saurara musu a gani su ɗauki matakin da za su gyara domin wannan ƙasar ta ta zauna lafiya. Saboda zanga-zanga idan aka yi, akwai ba da gurbi, akwai ɓatattu, akwai wanda za su zo da kyakkyawan niyya, akwai wanda ba da kyakkyawan niyya ba. Idan ka shigo da kyakkyawan niyya, wanda bai da kyakkyawan niyya in ya shiga cikinka zai ɓata ka, ya ɓata wani mai kyakkyawan niyya irin taka.
Shin me dalilin ko kuma me hujjar zanga-zanga? Idan muna maganan yunwa ne, to kada garin gyaran yunwa mu komo da mutane cikin wahala. Na biyu kuma, mu da ake kira mu fita zanga-zanga, shin mun san su wa suke kira a yi zanga-zanga? Mun kuma san dalilin da yasa suke kira a yi zanga-zanga? Mun san inda zanga-zangan nan zai kai mu? Ba laifi idan al'umma sun gan kamar abubuwa ba su tafiya, su nuna wa gwamnati a gyara. Amma mu yi a hankali domin kada garin gyara mu koma mu lalace. So kira da zan yi a matsayin na shugaban addini shine, ni bisa ga bincike da tattaunawa da tambayoyi da na yi, Ba riga na gamsu da cewa wannan zanga-zanga na alheri ba ne. Ba riga na gamsu wannan zanga-zanga domin mutane ba ne. Ba riga na gamsu wannan zanga-zanga domin a nema gyara ba ne.
Sun bayyana buƙatar ganin an baiwa gwamnati lokaci domin ta aiwatar da tsare-tsaren da take da nufin bunƙasa tattalin arziki da kuma kawo sauƙi ga al'ummar Najeriya.
Game da 'yan ta'addan nan da rashin abincin nan da yunwan nan, yunwa tana sa a aikata kowane irin lamari. Rashin abinci yana sa kowane irin. Ni fata na a gwamnati ta yi sauri ta ɗauki matakin da za ta walwale wannan damuwa.
Matsaya ita ce akwai buƙatar rungumar hanyoyin tattaunawa domin gano bakin zaren maimakon shiga zanga-zanga. Wannan a cewar su yana da matuƙar muhimmanci domin kar garin kukan targaɗe a samo karaya. Rukayya Najait, labaran NTA Hausa daga birnin tarayya Abuja.
Shugabannin ƙungiyoyi a Haɗeja ta jihar Jigawa sun buƙaci matasa da su guji yaɗa labarai na ƙanzon kurege tare da tantance bayanai kafin su ci gaba da watsa su. Ƙungiyoyin sun bayyana haka ne yayin da ake watsa wasu hotuna da ke nuni da cewa wai ana gudanar da zanga-zanga a jihar Jigawa.
Don haka shugabannin ƙungiyoyi a Haɗeja suka yi kira ga matasa akan hankalin mai saran kaba ya koma garina.
Ba zanga-zanga ce ainihin wato matsala ba, abin da zai biyo bayan zanga-zangar. Mun gani ya gabata a baya, an yi ba a wanye da daɗi ba, ba a wanye da daɗi ba, ba a wanye da daɗi ba duk inda aka yi sa. To me ya amfanin baɗi ba rai? An Bahaushe ya ce da muguwar rawa gan maƙin tashi.
Za mu matasa akan zanga-zanga, ba zanga-zanga ne ba a so ba, ta lumana. In kuma za ku yi, ya kamata mutane su yi zanga-zanga nan su je su nemo izini daga hukumomin tsaro, su samu rakiyar 'yan sanda. Ba.
Don haka suka buƙaci matasan da za su fito zanga-zangar da su tabbatar sun samu amincewar hukumomin tsaro da kuma sanin waɗanda za su shugabanci zanga-zangar don saboda kaucewa ɓata gari. Sun kuma yi kira ga masu shirya zanga-zangar da su yi haƙuri su ɗau matakan da doka ta amince wajen isar da saƙo saboda gudun kar abin da ya samu wasu daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka ya faɗa wa ƙasar nan.
To abin da ke da akwai a nan shine kan cewa matuƙar za a yi zanga-zangar, to wanda zai yi ba ce kar ya yi ba, to amma dai ya tanaji in a ta ɓaci aka kama shi ya yi bayani waye ya sa shi. Ma'ana ya san waye jagoransa, waye ya sa shi zai yi wannan zanga-zangar. In ba shi da wanda ya sa shi, kaga gwanda ya yi hattara ya kiyaye.
A madadin mu na 'yan kasuwa ya muka sa addu'o'i, muka samu kamar masallatai shida muka jagoranta aka dinga sauke Kur'ani ga ƙasa da jihar mu Jigawa da ita kanta Haɗeja. Saboda irin zanga-zangar nan a baya an yi ta mu a madadin cikin garin Haɗeja ba ta haifar mana da alkhairi ba.
Shugabannin ƙungiyoyin sun yi kira ga malamai masu ruwa da tsaki da duƙufa da addu'o'i don zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Ahmad Muhammad a labarun NTA.
Kada a manta, labaran da rahotanni na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kafin mu ci gaba ga waɗannan saƙonni.
Mai martaba Sarkin Zazzau Suleja, Malam Muhammad Awal Ibrahim, a madadin illahirin al'umma da ke masarautar Suleja, na neman taimako da gudunmuwa daga sauran al'umma musulmai da sauran masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran waɗanda Allah ya hore mawa domin kammala ginin katafaren masallacin Juma'a na garin Suleja da aka fara ginawa da zai ɗauki masu ibada kusan 4,000 da aka kiyasta za a kashe kuɗi da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 250. Za a iya aikawa da gudunmuwar kuɗin zuwa asusun kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin na Suleja, Bankin Zenith 10136509292, Bankin Unity 0022750996, Bankin Stanbic IBTC 0011385159. Sannan za a iya ba da gudunmuwar kayan gini zuwa ga fadar mai martaba Sarkin Suleja da ke jihar Neja. Ku ba da gudunmuwarku tsakaninku ga Allah. Allah ya saka da alkhairi. Sanarwa daga kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin Suleja.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa ku na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Bisa umarni na shugabar hukumar da ke kulawa da harkokin shige da fice ta Najeriya, wato Kemi Nandap, inda ta buƙaci da a sanya ido a dukkan shiyoyi da iyaka na sassa daban-daban na ƙasar nan, don hakan ya taimaka wajen ganin cewa ba a sami wasu ɓata gari sun shigo ƙasar nan da niyyar tada hankali da sunan zanga-zanga ba. Ya sanya iyakar Najeriya ta ɓangaren Jibiya da ke jihar Katsina ta ɗauki matakin aiwatar da wannan tsari na shugabar tasu.
Yayin wata ganawa ta musamman akan matakan ko ta kwana da za su ɗauka gabanin zanga-zangar da aka shirya gudanarwa ta kwana 10, babban jami'in kula da kan iyakoki ta jami'an shige da fice ta Jibiya, wato Jibiya Border Post, Haruna Suleiman Zakirai, ya tabbatar da cewa tuni suka ɗauki isassun matakan ko ta kwana, sannan kuma sun tsaurara tsaro akan iyakoki da mashingayen bincike na jami'an shige da fice. Ya ƙara da cewa ƙanana da manyan jami'an na cikin shirin ko ta kwana a inda suke wa duk wanda zai shiga Najeriya gabanin ya shiga, a lokacin da ya shiga da bayan ya shiga binciken kwakwaf.
Wannan yankinmu na Jibiya Border Command duk mun yi dukkan mai yiwuwa, muna kuma kan yi. Duk kullum a jan kunne muke, muna wada ƙarfafa wa jami'anmu da suke kan iyakoki ƙarfin gwiwa bisa aiwatar da wannan doka, cewa ba mu yadda su bari wani ɓata gari, men of underworld, su shigo mana cikin al'amuranmu na ƙasa ba. Wannan magana ce ta shafi ɗan ƙasa Najeriya, kuma ɗan ƙasa shi yake da hannu.
Haka zalika, kwantrolan ya gargaɗi 'yan ƙasashen waje mazauna Najeriya da su ƙaurace ma shiga wannan zanga-zanga.
Ko wani abu nan, saboda muna da mutanenmu da muka tuttura gurare daban-daban, suna nan a farin kaya wanda ba a san su ba, suna ba mu bayani.
Kuma akwai informants da muke da ba kyakkyawar fahimtar juna, suna ba mu abubuwan da suke faruwa. In sun ba mu kuma mu za mu yi aiki don a taimaka a ƙasa.
Ya kuma yi kira ga jama'a da su ci gaba da yi wa jami'an shige da ficen bayanan sirri waɗanda za su taimaka matuƙa gaya wajen yaƙi da ayyukan laifi a kan iyakokin ƙasar nan. Da Katsina, Abidu Inusa, labaran NTA.
Kwamitin Majalisar Wakilai da ke kulawa da asusun nan da ke bunƙasa harkokin makarantun gaba da sakandare ya kai wata ziyarar aiki jihar Jigawa, inda har ila yau ya samu damar ganawa da gwamnan jihar Malam Umar Namadi, inda ya bayyana wa Malam Umar Namadi wani jawabi na daɗaɗawa dangane da wasu kuɗaɗe da ke kwance a babban asusun ƙasa kimanin sama da naira biliyan 55 waɗanda ya kamata a ce jihar ta ci moriyarsu don bunƙasa harkokin ilimi a jihar baki ɗaya. Ga rahoton Sani Labaran Salisu.
Kwamitin 'yan majalisar tarayya a kan TETFund, wanda ya samu shugabancin Maryam Onuoha, wanda ta fito ne daga jihar Imo kuma ta samu rakiyar 'yan uwanta 'yan majalisu da ke kwamitin, ta ce zuwan nasu jihar Jigawa zuwa ne na a farka daga bacci a ɓangaren ilimi, inda take da yaƙinin cewa za a inganta koyo da koyarwa a duka manyan makarantun da ke faɗin ƙasar. Maryam ɗin ta ƙara da cewa ganin yadda ake samun hauhawar farashi a ƙasa, kuɗin da aka tanada a wannan fanni a shekaru 5 ɗin da suka gabata kuma ba a aiwatar da ayyuka da su ba, a yanzu aikin ba zai yi kashi 1 daga cikin 100 ba, shi ne suke wannan zagayen aikin don tabbatar da cewa kuɗin da ke ajiye a Babban Bankin Ƙasa wato Central Bank an ɗauko su kuma an yi aikin da ya dace da su. Kwamitin sun yaba da ayyukan da gwamnatin jihar take yi a ɓangaren na ilimi, wanda ya haɗa da ware kaso 32 cikin 100 na kasafin kuɗin bana a ɓangaren ilimin, ɗaukar malamai aiki su 6,000 tare da samar da yanar gizo a duka makarantun sakandire na gwamnatin da ke faɗin jihar, wanda hakan ya kawo ingantuwar samar da ingantaccen ilimi.
Muka ce to bari mu zo mu ga idan akwai wani matsala da ya sa ba su iya karɓan wayannan kuɗaɗen ba, za mu ƙoƙari mu sassauta hanyoyin da za a samu su karɓi wayannan kuɗaɗe domin gina ilimi a jihohinmu, domin gina ilimi misali a jihar Jigawa. Akwai makarantu kusan huɗu ko biyar da suke amfana da wannan dukiya. Shi ne muka ce to bari mu bi gida-gida, mu azamar da su, mu zauna da su, mu ga menene matsalar, ya za a taimaka, ya za a samu wannan kuɗi.
Masana sun haƙiƙance cewa kusan rabin tiriliyan na kuɗin da kwamitin ke shirin aiki da shi zuwa gwamnatocin jihohi, haƙiƙa za a samu ingantuwar ilimi a manyan makarantu da ke faɗin ƙasar, ciki har da jihar Jigawa. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Har ila yau muna jihar Jigawar, inda kuma a nan al'ummar Gwari ce da ke jihar ta Jigawa suka bayyana matuƙar farin cikinsu dangane da yadda gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Namadi ta ɗauki aniyar kyautata musu ta hanyar samar musu da wadataccen ruwan sha. Wannan yunƙuri dai na bunƙasa harkokin kiwon lafiyarsu da ma jin daɗinsu ta hanyar samar musu da wannan ruwan sha ya daɗaɗa musu matuƙa, inda suka yaba gwamnatin tare da yin fatan alkhairi.
Wannan shi ne ya kawo ƙarshen wahalar ruwan sha na fiye da shekaru 300 da suka gabata. Garin Gwari, wanda yana kan saman dutse, suna rayuwa ne inda suke amfani da jakuna wajen ɗiban ruwan amfani zuwa sama mai nisan mita 882, kuma suna ɗiban ruwan ne a tafkin da dabbobi ke sha su ma. Bayan jin koken al'ummar wannan gari da ke rayuwa a saman dutsen, Gwamna Umar Namadi ya yi alƙawarin kawo musu ƙarshen wannan wahalar da suke ciki.
Mun sha wuyar ruwa, mun sha ruwa wuya ruwa, mun sha wuya, komai jegonki, komai jegonki sai kin kwan a rijiya.
Ruwan nan shine gaba da komai da ka sani a rayuwa. Da ruwan nan za ka sha, da ruwan nan za ka rayu, da ruwan nan za ka yi addini.
Wannan aikin ruwan an kashe aƙalla naira miliyan 100, inda aka samar da tankin ruwa mai ɗaukar litar ruwan lita 90,000, sai kuma wani tankin ruwan na sama mai ɗaukar lita 40, sai kuma guraren sola guda biyu, sai kuma an ja ruwan guri daban-daban mai nisan kilomita 3 don rage wa al'ummar wahalar ɗauko ruwan.
Sai zancen tafiya
Da wahala ta ƙare. Jakuna su huta, yara su je makaranta. Kuma muna so mu gaya wa al'ummar Gwari cewa tsaftar da ruwan da za ku sha a garin Gwari da tsaftarsa da kyansa daidai yake da ruwan da baturen Ingila zai sha a Ingila.
Waɗanda suka magantu a gurin taron sun yaba wa gwamnan bisa wannan cika alkawari da ya yi cikin gaggawa da kuma inganta rayuwar al'ummar yankin.
Wannan abu da aka kawo muku, gwamnati ta yi nata. Saboda haka ya zama dole ku kuma ku kare wannan wajen. Ba abin da ya fi sauƙin sata irin waɗannan abubuwan da aka kawo muku, kuma tsada ne da su. Saboda haka dole kar ku ce wai sai gwamnati ta kawo muku jami'an tsaro sun kare wannan waje. Ku ya kamata ku kare wannan domin ku aka yi wa.
Wannan aikin an tsara shi ne yadda zai ba da ruwa fiye da yadda Hukumar Lafiya ta Duniya ta amince na cewa duk mutum ɗaya yana buƙatar lita 60 ta ruwa a kowace rana, inda wannan aikin zai ba da lita 100 ga kowane mutum a duk rana, kuma ana saka ran aikin zai ɗauki nisan shekaru 25 ba tare da ya lalace ba. Don ganin an samar da ingantaccen tsarin da zai ringa bibiyar irin wannan ayyukan, gwamnan ya ƙaddamar da rabon babura guda 30 ga ma'aikatan gyaran ruwa, wanda zai sauƙaƙa musu zirga-zirgar bibiyar halin da wannan aikin ruwa ke ciki a duka faɗin jihar Jigawa. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Da wannan rahoto na Sani Labaran Salisu daga jihar Jigawa muka kawo ga ƙarshen labaran namu baki ɗaya a wannan lokaci, wanda ni Yusuf Umar na karanto. Ina kira gare ku da ku ci gaba da kasancewa tare da mu, musamman ma a dukkan ɓangarori da shafukanmu na sada zumunta na yanar gizo.